Aminu J Town, guda cikin mawaƙa a arewacin Najeriya, musamman ma a can jihar Plateau wato Jos, ya yi kaca-kaca da jaruman masana'antar shirya fina-finai wato ta Kannywood, musamman ma dai Sarki Ali Nuhu da wasu jarumai da J Town ɗin yake ganin cewa lallai fa ba sa taimakon juna, sai dai ƙaryar su ta cewa suna taimakon juna idan waninsu ya shiga matsala. Aminu J Town ɗin ya yi wannan jawabi ne a yayin da ya je dubiyar wani jarumi daga cikin masana'antar shirya fina-finan, wato Malam Wada, wanda Aminu J Town ɗin ya tambaye shin ya nemi taimako a yayin rashin lafiyar tashi, wanda Malam ɗin yana fama da matsanancin ciwon ƙafa, wanda ƙafar ta kai da har tana ruwa baya iya fita, inda ya ce lallai fa ya nemi taimako a wajen wasu jaruman, inda a ciki akwai guda daga cikin jaruman da ya je har ofis ɗinsa ma kuma ya sa aka kore shi, wanda hakan samsam bai yi wa Aminu J Town ɗin daɗi ba, har ta kai da ya yi furci a kafafen sada zumunta, musamman ma a TikTok, inda ya bayyana cewa lallai jaruman masana'antar shirya fina-finai 'yan fim ba sa taimakon junansu, sai ƙarya da jarabar cewa suna taimakon junansu. Wanda hakan ta sa Aminu J Town ɗin ya ƙara yi musu kaca-kaca, inda ya ce idan aka ɗauke Naziru Sarkin Waƙa, babu wani wanda zai taimaki mutum idan aka kai mai kuka, musamman ma ta ɗan masana'antar, wato ko da ya kasance mawaƙi ne ko ɗan fim. Malam ɗin a zantawarsa da Aminu J Town ɗin dai ya bayyana cewa ya je can ofishin Sarki Ali Nuhu domin bayyana mai damuwarsa, inda Sarki Ali Nuhun ya faɗa da Turanci cewa a fitar mai da Malam ɗin daga ofis ɗinsa, wanda ya ce hakan samsam bai yi mai daɗi ba, wanda daga bisani ne ma Adam A Zango ya zo duba shi har gida kuma ya ba shi ₦20,000, inda Malam ɗin ya bayyana cewa iya kuɗin test ma ₦70,000 ake nema a wajensa, ba ma a je ga magana aiki ko a yi magani ba. Wanda Malam Lawan ɗin ya bayyana takaicinsa, inda kuma ya ce ya riga da ya fawwala wa Allah, Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo mai sauƙi kuma ya kawo hanyar da zai taimake shi, da wani zai taimake shi domin ya samu ya yi maganin kafar tasa, duba da yadda kafar tasa take damunsa kuma yake jin ciwon ta sosai har cikin jikinsa. Ya ce a wannan yanayi ne bayan Sarki Ali Nuhu ya sallame shi, ya kore shi daga ofis ɗinsa, ya zo gida yana jinya, kuma jarumi Adam A Zango ya zo domin ya duba shi, kuma ya ɗau ₦20,000 ya bashi. Inda Aminu J Town ɗin ya ce, shin ka ga wa irin su Naziru Sarkin Waƙa da wasu mawaƙa da suke ciki ko kuma wasu jarumai da suke masana'antar shirya fina-finan? Sai Malam ɗin ya kada baki ya ce lallai bai sanar da Naziru Sarkin Waƙa ba. Nan take Aminu J Town ɗin ya ɗauki ragamar cewa lallai shi zai sanar da Naziru Sarkin Waƙa. A take kuwa ya ɗauki waya ya kira su Naziru Sarkin Waƙa ya ga mai damuwar Malam. Tuni Naziru Sarkin Waƙa ya ɗauki kuɗi ₦70,000 ya tura wa Aminu J Town ɗin, inda ya ce lallai a je a yi test ɗin, sannan kuma idan an yi test ɗin kada a wuce da shi can gidan shi, lallai a wuto da shi gidan Naziru Sarkin Waƙa domin a ga me ya kamata a yi, kama daga magani har zuwa abin da zai ci na tsawon lokacin da zai jinyar. Inda kuma Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana cewa bai ce Aminu J Town ɗin ya yaɗa a kafafen sada zumunta ba, amma kun san alkhairi danƙo ne, dole ne in kai shi sai an faɗa shi. Sa Aminu J Town ɗin ya fito ya yabi Naziru Sarkin Waƙa, inda kuma ya kushe wasu mawaƙa, inda ya ce ba zai ƙi yaban Adam A Zango ba domin shi ma ya ƙi ya yi namijin ƙoƙari, amma dai a matsayin Adam A Zango ɗin kuma shahararre kuma kusan na biyu a masana'antar shirya fina-finan, kamata ya yi a ce abin da ya faka. Duk da haka dai suna gode mai, amma dai jinjina da dukkan yabo ta tabbata ga Naziru Sarkin Waƙan, wanda ya ɗauki ɗawainiyar cuta ta wannan mara lafiya, inda ake ganin cewa lallai Naziru Sarkin Waƙan ya yi namijin ƙoƙari wajen bayyanar da taimakonsa ga al'umma, inda sau tari Naziru Sarkin Waƙan yakan yi taimako irin wannan amma al'umma ba sa faɗa. Hakan ne ma ya sa Aminu J Town ɗin ya fito kafafen sada zumunta ya zage kowa da kowa, inda kuma ya tsame wasu daga cikin jaruman, ya ce lallai sun yi namijin ƙoƙari, musamman ma jarumi Adam A Zango da kuma Naziru Sarkin Waƙa, inda ya ce lallai sun yi namijin ƙoƙari, don ko zuwa mutum ya yi duba kayan ma addu'a ta neman sauƙi, lallai ya yi namijin ƙoƙari, ba wai iya mutum ya zo ya ce zai baka kuɗi ba. Domin kuwa ita rashin lafiya, idan har mutum ya tabbatar da mutum bai da lafiya, yakan je ya mai addu'a kuma ya ziyarce shi a lokaci zuwa lokaci, ba don ya bashi wani abu ba. Aminu J Town ɗin ya ƙara da cewa ya kamata jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kano su kasance suna taimakon juna, domin kuwa hakan shine zai wanzar da zaman lafiya da ƙaunar juna a tsakaninsu.